Bismillahir Rahmanir Rahim. Silar Maraici kashi na 3. Junaid yayin ya kira sunansa. Ba dan ya so ba, haka Junaid ya yi murmushin yaƙi. Ya ƙarasa wajen Akil yayin nasu da ke cikin 'yan zaman majalisar da suke zazzaune ta sa'idinawa masu bacci da ido ɗaya. Ya tsuguna a gaban yayin nasu cikin ladabi ya ce, "Ina wuninku?" "Lafiya kalau Junaid." "Lafiya. Ƙanin mu raba jau kalau miki wallahi." Suka shiga amsar gaisuwar tasa da ya yi. Akil ya gyara zamansa da yake a kashin gide ya ce, "Akwai 50 nan wajenka?" Junaid ya yi ɗan dim yana mamakin irin bushewar zuciya da rashin tashi a nema na wannan yayin nasa Akil. Yanzu 50 ɗin ma da ita kaɗai ce ta rage masa aljihunsa, kuma akwai abin da yake so ya yi da ita, shi ne yake nema? Don haka ya ce, "Sai dai 20 yaya, ban 20 ɗin kawai." Littafinsa ya ɗauko ya buɗe tsakiyar shafi, naira 20 ya ɗauko, ‘yan naira biyar biyar guda biyu da naira 10 guda ɗaya. Gashi. Yawwa, idan ka samu ciko ɗin ai, sai ka kawo min. Akil ya faɗa haɗi da tusa 20 ɗin aljihunsa na gaban rigarsa. Junaid ya murmushi kawai, halin yayin nasu sai shi. Wai idan ya samu ciko ɗin ya kawo masa, tamkar ajiya ma ya bashi, ko kuma wani aiki yake yi da ake biyansa. Miƙewa tsaye ya yi, ya karkaɗe jikinsa. "Kar fa ka manta, idan ka samu ciko ɗin ka kawo min. To, idan Pi Network ta fashe, wai billahi lazi jib 8 zan siya maka Junaid. Sannan kuma duk wata sai na kai ka Dubai. Bayan wata 2 kuma Saudi Arabia za ka je, daga nan kuma ka yi branching a Egypt." Ɗan murmushi kawai ya yi a gurin yayin nasu, ya amsa masa da to, "Kar ka manta fa da cikon." Oke kawai ya ce, ya wuce hanyar gidansu abinsa. Layin marigayi Sheikh Sufyan Zubair. Gida ne babba, gida ginin da wasu rassa na cikinsa da aka buge su, aka gyara bisa zamani. Sai dai gyaran talaka mai gogewa bisa ni'imomi da Allah ya yi masa, da buwayarsa da rahamarsa. Junaid ya sauke na nauyar ajiyar zuciya a lokacin da ya shigo layin nasu. Ya dubi signboard ɗin da gwamnati ta tallafawa unguwanni da su. Kowane layi an saka sunan wanda ya fi daɗewa a cikin layin. Ko da baƙo zai zo, inda zai fi ganewa kenan, don ta nan ne kwatance zai fi zuwa masa da sauƙi. Inda a jikin signboard ɗin nan aka rubuta, ko da baƙo zai zo, zai gane inda aka yi mai kwatance, da sunan jikin signboard ɗin da ke layin da ake son zuwa. Ya tsaya a gaban Mari mai soya awara. Tana jingine da signboard ɗin layin nasu mai sunan mahaifi a gare su, marigayi Sheikh Sufyan Zubair. "Ina wuni?" Mari ta gaishe shi tana dashara haƙora. Fuskar nan tata ta yi jagab da hoda mai ruwa foundation. Ta taɓa jagira haɗi da goga jan baki ja. "Lafiya ƙalau Mari tamu, aban awara." Ya faɗa haɗi da miƙa mata naira 30. "Ka bar shi." Ta ki karɓa haɗi da janyo farar leda ta cika masa tab da awara. Ta ɗebo yankakkun tumatir da albasa da ke gefe ta zuba a ciki. Gashi. Kin amsa ya yi, wato da gaske su Fariha suke? Yarinyar na ƙaunarsa take? Duk sanda suka gaya masa yadda take ba su awara kyauta ko ta ƙara musu da yawa idan sun zo siya, sai su ce saboda shi ne, wai tana tambayar su ya yake, tana mai tula musu awarar. Ya cika da maɗaukakin mamaki. Abin ya so ba shi dariya, ya langwabar da kai haɗi da ɗan rage tsayinsa da ya yi ta hanyar durƙusawa ya ce, "A'a, ba zan karɓa ba, ki bani ta iya kuɗi na dai." "Na yi niyya," ta faɗa tana sake murmushi. Girgiza kai ya yi, bani shirme irin na wannan yarinyar da yarinta, ɗan jarin auren nawa ma yake. "A'a Mariya, ba na son musu kin ji?" Ta ɗan yi rauro da idanu, ya kaɗa kai alamar tabbatarwa ba yadda ta iya ta ce, "To." Ta cire wadda ta ƙara ɗin, ta miƙa masa. Idanuwanta suka cicciko tamkar za ta yi kuka, ya girgiza mata kai kafin ya ce, "A'a, kar mu yi haka da ke. Na gode sosai. Mariya kin ji ko?" Bar ce komai ba, sai ɗaga kai da ta yi. Bai tashi ba ya sake lankwaba muryarsa. Bai tashi ba ya sake lankwashe muryarsa. Zuwa ta rarrashi ya ce, "Ki ce kin amince kin ji?" Ya faɗa haɗi da zuba mata manyan idanuwansa a kanta.
Na amince. Yauwa 'yar ƙanwata, Allah ya miki albarka. Ya sa wa kasuwancinki tarin alheri da albarka ma kin ji? Eh, yau to godiya nake. Ya miƙe tsaye, ya shige gida, bakinsa ɗauke da sallama. Sashi biyu ne da ka shiga ta ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan. Sashi ɗaya na kallon ɗaya. Kowanne ɗauke ke da ɗakuna biyu da ɗakin girki da banɗaki. A wadace, daidai ƙarfin talakawa. Ɗayan sashin mallakin ƙanin mahaifinsu ne, Kawu Ashiru Zubair. Kansa tsaye ya wuce ɓangarensu, ko ina tas-tas, an share an killace komai a mahallinsa. Ɗakin da yake a matsayin na mahaifiyarsa da 'yan uwansa mata ya shiga. Ummi, ya kira sunan mahaifiyar tasu. Sallah take yi, ta ɗago daga sujjada. Ok, sallah kike momi. Ga awara nan babu yawa, ya ajiye mata daga gefe. Fita ya daga ɗakin ya wuce nasa. Yana shiga bakinsa ɗauke da sallama. Ya ajiye littattafan nasa akan 'yar katifarsa. Ya buɗe bakin bokitin ruwansa, ya saka kofi ya ɗebo ruwan. Ya yi bismillah ya shiga sha. Sai bayan ya kammala ne ya yi hamdala ya miƙe tsaye. Fariha, Fariha, Madiha, Madiha. Ya shiga kiran sunan 'yan uwan nasa mata. Ganin tun da ya shigo gidan bai ji motsinsu ba. Fita ya daga cikin ɗakin ya nufi wajen banɗaki. Yana kwankwasawa. Da mutum ya maimaita har sau uku rashin amsawar. Hakan ya ba shi tabbacin cewar babu kowa a ciki. Ya juya ya kallo ɓangaren ƙanin mahaifin nasu. Cikin ƙuryar ƙofar ɗakin ya hango Rahila matar kawun nasu a zaune. A kan buhu tana yanke faratan ƙafarta. Kai tsaye ya wuce ɓangaren yana kasa kunne. Mama, su Fariha na nan? Ya musa fuska ta yi ta kau da kanta gefe. Hakan ya tabbatar masa da suna ciki. Ba za ku gaya min gaskiya ba? Wata shegiyar ce a cikinku ta gurgunta min ƙafar kaza? Wata shegiyar ce a cikinku ta gurgunta min zakara? Kunnuwan Junaid suka jiyo masa ƙarar sautin muryar kawun nasa Ashiru. Gija siririn tsaki. Shi ko gajiya baya yi da dukan su Fariha? Duk sanda ya kwaso bolar ɓacin ransa babu inda yake saukewa sai akan 'ya'yan yayan nasa marigayi Sufyan. Har zai tura ƙofar ɗakin ya shiga sai kuma ya fasa gudun ɓacin ran momi mahaifiyarsu. Don ta tsawatar masa akan kada ya sake shiga ya ce zai yi rabiya tsakanin kawun nasu da ƙannensa mata. Uba ne a gare su, don haka su ba shi girmansa. Ja ya yi ya jingina da bangon ɗakin, zuciyarsa na masa zafin zugi. Ganin yadda kawun nasu yake sake kurmama tsawa ga ƙannen nasa. Ya rintse idanu, zuciyarsa na tafarfasa. Jiyo yadda ya ɗaga koma menene ya tafkawa ɗaya daga cikinsu. Muryar Fariha ya jiyo tana, "Ka da ke ni da yawa kawu, ba abin da Madiha ta yi. Ka da ke ni da yawa kawu, babu abin da Madiha ta yi. A'a kawu, ni ce nan na kore shi, amma ba ruwan Fariha a ciki." Takaici ya dankare a wuyan kawu Ashiru. Ya saka tafin ƙafarsa ya shure Madiha a gwiwa. Ya sake kaiwa gwiwar Fariha duka. Cikin takaici da ɓacin rai ya ce, "Ku tashi ku fita don ubanku, matsiyata. Kuma wace ce ta yi a cikinku? Da girman Allah sai masifa ta hau kanta. ‘Yan gaba da iska kawai. Ku tashi!" Zai sake kai musu gula suka tashi da sauri suka fita. Suna fitowa Madiha ta juya ta hararo ƙofar ɗakin. Haɗi da jan ƙaramin tsaki da Allah ya isa a ƙasan maƙoshi. To malam, gari tana wulƙita maka idanu da ƙunƙuni. Rahila ta faɗa tana nuni gare su. Wace ce a cikinku? Cewar Malam Ashiru. Nan da nan Fariha ta nuna kanta. Ni ce nan. Dalla matsa. Kawu ni ce na yi. Takaici ya sa kawu Ashiru ɗago silifas ɗinsa zai sauke, su duka suka gudu da sauri. Banda Junaid da Momi, mahaifiyarsu, da kuma su Asma'u yaran kawu Ashirin da wasu ƙawayen nasu, babu wanda ke gane su. Kasancewar su ɗin ‘yan biyu ne masu kama ɗaya.
Babu abin da ya raba kamanninsu da junansu sai wata tawadar Allah da ke gefen wuyan Madiha. Kuma Fariha ba ta da magana sosai, tana da haƙuri kuma. Madiha na da tsiwa, amma tana da saurin sabo da mutane. Banda wannan ba su da wani bambanci. Shi yasa idan suka haɗa kai wajen yin abu, zai yi wuya a gane ɗayansu. Zo nan Fariha, ai har da ke Madiha, ku zo. Junaid ya kira sunayensu, yana gaba suna biye da shi a baya. Ɗakin Momi Junaid ya wuce, su Madiha na biye da shi a baya. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga, su ma suka yi. Momi ta amsa hannunta ɗauke da carbi tana addu'a. Tana ƙarasawa ta miƙe ta ninke sallayar ta ajiye a saman sif. Junaid ya sauka daga kan kwallar da yake zaune cikin ladabi ya ce, Umi barka da rana. Barkanmu dai, yayansu. Ka dawo ina sallah, ya makaranta? Lafiya ƙalau Momi. Masha Allah. To Allah ya taimaka, ya ba da ilimi mai amfani. Amin. Amin Momi, shi ma ya amsa. Yauwa, ku zo ku tsuguna a nan. Me ya haɗa ku kuma yau da kawu? Fariha ta juya ta kalli Madiha. Madiha sai jan ƙasar leɓenta kawai take. Ta ƙi yadda su haɗa idanu. Gaya min gaskiya zance Fariha, kin ji? Tom yaya? Yawa, ina sauraron ki. Sauke zuciya ta yi. Cikin matsa yatsun hannayenta ta ce, Ba ruwan Madiha a ciki. Kamar ya ba ruwana a ciki. Ƙarya take yaya, laifina ne, ita ce ma ba ruwanta. A'a yaya, kar ka yarda da zancenta. Tsaki Junaid ya ja ya kalli Momi kafin ya sake mayar da kansa kansu. Wace irin magana ce wannan? Kun san na kafa muku shari'a akan irin wannan abubuwan da kuke yi ko? Wannan ta ce waccan ce, waccan ta ce wannan ce. Sai ka rasa wane ne a cikinku mai laifin a ciki. Ya karasa faɗa haɗi da sakin wani tsaki mai cike da takaici. Mami da ke gefe ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, Ni dai ina zaune a nan na hangi Fariha na shan ƙanzan akuya. Ya aka ya aka yi oho. Sai ga zakaran kawunku ya zo ya fara caccakar ƙanzan. Zuwan Madiha ke da wuya sai ta kore shi. To daga nan na tashi na shiga ɗaki inda na fara jiyo dariyarsu ita da Fariha. Suna magana kan zakaran ya faɗa 'yar kwataccen wajen shuri. Ita tana daga hagu, Madiha na daga dama. Yayin da zakaran ke tsakiyarsu a cikin kwata, ƙafarsa ta shige. Me na jiyo suna cewa ma? Ya shiga cikin wani ƙarfe na madara da bai ƙarasa fafewa ba. Madiha ta faɗa tana dariya. Fariha ma ta shiga kyakyatawa. Me abin dariya? Ku dai sakarkaru ne wallahi. Zinat ya faɗa haɗi da sake sakin wani aton tsaki. A karo na ba adadi. Ya kalle su ya zabga musu harara mai ɗauke da jan kunne. Ya ishe ku. Daman jikina ya bani. Ke ce kika aikata Madiha. A a a a kai yaya. Allah ne fa ba masa targaɗe ba. Da kansa ya faɗa kwatar, ƙafarsa ta shige ƙarfen. Ni fa ceto rayuwarsa ma na je yi. Na ɗauko sa kenan zan wanke hannuna sai ga shigowar kawu. Shi ne fa yana shigowa idanuwansa ya sauke a kan zakaran nasa. Gefensa kuma Fariha ce, shi ne fa ya shiga rankwashinta ya fara zaginta. Na je na janye ta, na ce laifina ne. Shi ne fa ya ci gaba da faɗansa, ya sa muka shiga ɗakinsa, ya janyo wayar wuta ya fara tsaula mana. Ka ji fa yadda aka yi. Junaid ya sauke zuciya. Daman ya san tabbas babu laifinsu. Tsabar tsagwaron son mugunta ne kawai. Irin ta kawun nasa Ashiru. To Allah ya kyauta. Ya faɗa yana girgiza kai kawai. Amin yayansu. Ku tashi ku ji. Miƙewa suka yi suka fice daga ɗakin. Zinatu ya juya ya kallo mahaifiyar tasu daidai lokacin da ta ɗauki ledar awaran nan ta gabanta ta saka guda ɗaya a baki. Zo ka karɓa Fariha. Ta ɗaga labulan ɗakin ta miƙa musu awarar. Da sauri Fariha ta karɓa suka shiga dangwalar yaji suna ci. Ummi, wannan abubuwan sun yi yawa wallahi. Na me fa? Ya darce ƙasan leɓensa kafin ya fitar da hucin zafi daga bakinsa. Kawo Ashiru mana momi. Haba, cin zalin ya yi yawa momi. Kulle yaumin fa, ki duba irin duka da cin zalin da yake mana.
Shi da iyalansa. Musamman ma akan yaran nan Fariha da Madiha. Momi, mata ne fa, yadda yake dukansu ya wuce mizanin hankali. Momi bar ce komai ba, ta kaɗa kai kawai, haɗi da cewa, A ƙasan maƙoshi, yadda yake wulaƙanta mu, Allah ya wulaƙanta, kar ka ƙara sayayensu. Ai na gargaɗe ku, uba ne a gare ku. Kar ka kuskura na ƙara jin haka ya fito daga bakinku. Ka ji ko? To momi, na ji. Yauwa, Allah ya yi muku albarka. Amin momi, ga abincin ka can. To momi. Ɗaukar abincin ya yi ya fito waje zuwa ɗakinsa. Fariha da Madiha na zaune a ɗan tsukokin harabar ɓangaren su suna wasa da ‘'yar tarafke. Yaya, ka ga mari? Madiha ta tambaye shi tana kanne ido. Birin jikin gaban aljihu rigarsa ya buga akan Madiha. Fariha ta kyalkyale da dariya. Yarinyar nan ta maka ko yaya? Allah kuwa. Ya taɓe baki haɗi da rankwashinta ita ma da ƙasan biron. Babu ruwanta baiwa Allah. To masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A nan za mu dakata a kashi na uku, sai ku biyo mu a kashi na huɗu domin jin yacce ta kaya.
Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi.
Kar ku manta ku yi mana subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592